Bismillahir Rahmanir Rahim. Harijin Tsoho. Babi na 32. Kar ku manta da like, comment and gode. Jama'a, ina labarin Habib saurayin Zara? To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Tun bayan hana shi Zara da Abba ya samu transfer zuwa Yola, inda can ya ci gaba da aikin koyarwar shi. Zuciyar shi cike da so da ƙaunar Zara. Amma tun da ya ga sanata take aure, ya san tai masa nisa ta kowace siga. Shi yasa ya rungumi ƙaddara, ya mai da hankali kan aikinsa. Tun shigowarsa makaranta, wata yarinya ta shiga idon shi, duk yadda ya so cire ta ya kasa, don yarinyar tana da wani fitinannen kyau, kamar Zaran shi ta Kaduna. Shi yasa sau tari yake kaucewa duk wata hanya da za ta haɗa shi da ita, don yana gudun faɗawa santa, ya zo kuma ta ce ba ta son shi. Wata ranar weekend yana gidansa na gwamnati, wanda ke ba malaman jami'a, yana hutawa, inda yake zaune sanye da gajeren wando, yana kallon ƙwallo a tashar sport, ya ji ana ƙwanƙwasa masa ƙofa. Ya yi zaton sabon abokinsa ne Maniru da ya a garin. Ba tare da damuwar komai ba ya bata umarnin shigowa. Ƙamshin turaren da ya ji ne ya sa ya ɗago kansa da sauri, don ya san jikin yarinyar kawai yake jin irinsa. A gigice ya miƙe tsaye yana kallon ta, ganin ita ce a tsakar falon nasa a tsaye tana masa murmushi. "Ke ce?" Ya faɗi bakinsa na haɗewa. Murmushi ta yi ta ƙarasa cikin falon. Cikin ɗaukar hankali ta isa gaban shi. Bai yi aune ba sai ji yayi ta rungume shi. Tana faɗin sa, "Haka ake tarbar baƙi irin mu?" Ta faɗi tana manna masa manyan na shanunta a ƙirjinsa. Tana ɗan gogawa. Limshe ido yayi a hankali ya buɗe ya zube sheɗanin idanuwansa akan ta ya ce, "Ai ban yi tsammanin ganin ki ba ne. Ban ma san kin san da ni ba ai." Ya faɗi yana komawa ya zauna kan kujera. A hankali ta taka ta isa kan cinyar tashi ta zauna ba tare da tunanin komai ba ta ce tana cije leɓe. "Sa, irin ku ai nemo ku ake da kuɗi ma ba a samu ba. Sai dai ni nai sa'a aka kawo ka makarantar mu, kuma har kake iya gane fuskata cikin dubbin ɗalibanka. Kaga ai akwai buƙatar in zo har gida mu gaisa." Ta faɗi tana ɗan zura hannunta cikin abin shi. Tana kafe shi da shanyayyun idanunta. Jikin shi na rawa ya fara don rabon shi da mace. Tun wata Samira a Kaduna, ita ma kawo mishi kanta ta yi har gida. Limshe ido yana jin yadda take ƙara yin ƙasa da hannunta cikin wani salo da ya jima bai gama ci irinsa ba. Mai irinsa ba. Jingina ya da kujera ya limshe ido, yana ɗan sauke numfashi da sauri don ta kunno shi. Carab ya ji ta riƙo masa aba. Tana shafawa. Bai iya ta ba, bai iya hana ta ba, don ta riga da ta kama shi da kyau. Sauka ta yi akan cinye shi, a hankali ta yi ƙasa. Sai ga abar tashi ta bayyana a tsaye, har bawa take yi. Bakin da ta sa ta fara tsotsar masa. Yana ɗan wani gurnani. Ta jima tana sha masa, yana ɗan ihu ƙasa-ƙasa. Yaye siket ɗin jikinta ta yi. Ta saita abar tashi a raminta, ta danna ta ciki don ita ma a gama take. Da sauri Habib ya buɗe idanunsa. Yana binta da kallon mamaki. Kashe masa ido ta tana wani riƙe leɓenta. Tana cire kayan jikinta tana wani juyi da abar tashi a cikin raminta. Tana gama cire kayan ta wurgi da su gefe. Na shanun ta tsaye suna kallon shi farare. Ai da hannunta ta tufke gashin kanta. Habib bakin shi ya kai kan na shanun nata, don ji yake kamar ya ci babu. Ya fara tsotsarsa duka biyun, ita kuma ci masa abar take cikin salo na ɗaga hankali da kau da tunani. Sama da ƙasa take da ƙarfinta, shi kuma shi kuka ita kuka. Hannu ya sa ya tallafi duwawukanta, ya ɗan ƙara buɗe ta, sannan ya haɗa bayan shi da kujerar. Ya fara aikin nata tana ihun daɗi. Don Habib limamin gurin ne ba na wasa ba. Sun jima a haka kamin su juya, ita ta kwanta akan kujerar. Ta buɗe masa ya ci gaba da aiki. Suna kuka. Sun jima kamin a samu ya kawo, da ƙyar ya sauka ya koma gefe yana mai da numfashi. Sai gumi yake. Sai da suka ɗan huta sannan suka shiga wanka a tare. Suka fito, ta mai da kayanta, shi ma ya saka nasa. Sannan suka dawo falo tana manne da shi. Ko da suka dawo falo, zama ya ta zauna kan cinye shi. Tana gyara hannun biriziyarta. "To ya sunan baƙuwar tawa ne? Mai daddaɗan nan?" Cewar Habib yana dariya. "Zinatu suna na sa Habib," ta faɗi tana murmushi.
Kin ci sunan naki Zinatu. To amma ya aka yi kika kawo kanki gidana? Har kika yadda kika bani abinki cikin sauƙi haka, cewar Habib. Saboda tunda na ganka na ga kamun, kuma in kana yin mutum har ranka kyautar wannan gurin ba komai ba ne. Ta faɗi tana kwantar da kanta a ƙirjin shi. To ni fa na ji guri daidai da abuna, kuma ta gamsar da buƙatata. Ina fatan zan a mallaka min ne kaɗai, cewar Habib. Murmushi ta yi ta ce, wannan kaya ai tun daga ci to ya zama mallakinka har abada, cewar Zinatu tana kashe masa ido. Ai fa sa Habib abin nema ya samu. Tun daga wannan rana ya maida Zinatu tamkar matar shi ta aure. Dan su tari ta sha yin ƙarya a gida ta zo gurin shi ta kwana. Su kwana suna saɓan Allah. Sun yi shakuwa mai girma tsakaninsu. Don har wasu ɗaliban sun ɗauka soyayya suke yi. Don Zinatu bata ɓoye son da take masa a ko'ina. Malamai ta ba aka riƙe mata Habib ɗin don ba ta son ya gudu ya bar ta. Watan su 3 da haɗuwa ta bijiro masa da batun aure. Aiko dariya ya mai isarsa, sannan ya bata amsa da cewa, Zinatu, kullum addu'a muke Allah ya ba mu zuri'a ɗaya ba. To ni in na yi gangancin auren ki in ce na auri waye? Da Allah ki ban maganan nan, mu ci gaba da jiyar da junan mu daɗi kawai. Dan ni tun da na rasa Zara bana jin zan yi aure a duniya. Dan ita kaɗai ce mace mai tsananin kyau da na sani kuma ba fasika ba. Ya faɗi hankali kwance. Murmushi Zinatu ta yi ta ce, to babu damuwa, hakan ma daidai ne, kar ka damu. Ta faɗi ba tare da ta nuna masa damuwarta ba. Haka suka ci gaba da masha'arsu har tsawon sati 2. Sannan Zinatu ta gayyaci Habib zuwa gidansu don bai taɓa zuwa ba. Inda ta ce masa ko da za a tambaye shi shine malamin sa ya ce aiko da yamma ya ja motar shi ya je gidan nasu. Zinatu ga mamakin sa gidan babban soja ne. Ko da ta zo yi masa iso ce mata yi wai dama ke yar soja ce? Dariya ta yi ta ce, to ai dan baka taɓa zuwa ba ne yasa baka sani ba. Ke kuma baki taɓa bani labari ba. Ya faɗi shi ma yana dariya. Ciki suka shiga ba tare da tsoron komai ba suka shiga falon gidan. Bai yi mamakin ganin sojoji 10 a falon ba majiya ƙarfi. Wani ne ya taso a cikinsu wanda kallo ɗaya ya masa ya gane shi ne baban Zinatu saboda tsananin kamar da suke. Zubewa ƙasa Habib yana gaishe shi. Bai amsa ba ya kai duban gun Zinatu da ke gefe a ɗan tsoraci. Tsawa ya daka mai ta ce, yana ina? Jiki na rawa ta nuna Habib da hannu ta ce, gashi nan daɗi. Duban sa ya kai gun Habib ɗin ya ce, a fusace kai ne? Ba tare da tunanin komai ba Habib ya ce, eh ni ne ranka ya daɗe. Ya faɗi yana murmushi. Juyawa baban nata ya gurin sauran sojojin ya ce shi ne. Ai bai gama rufe baki ba suka rufe Habib da duka da bulalai. Tun Habib na ɗaukar abin na ƙare ne yana jurewa har da ya fahimci ya shiga one way sai abin da Allah ya yi. Ya yi ihu ya yi kuka ya nemi agaji amma babu mai masa ɗaya daga ciki. Sai da suka yi masa jina-jina sannan suka bar shi. Jawo shi gaba baban nata suka yi suka wurgar da shi. Cikin kakkausan murya mahaifinta ya ce, kai ne kai wa Zinatu ciki? Jikin shi ma yake ce, ba ni ba ne. Wani gigitaccen mari ya ɗauke shi da shi. Sai da ya kifa sannan ya ce masa, tarayyar da kake da ita za ta iya samun ciki ko a'a? Ya yi tambayar a fusace. Eh za ta iya samu. Cewar Habi baki da jikin shi na kyarma. Ai rufe shi da duka sojojin suka yi. Sai da ya saki fitsari a wando. Sannan baban ya dakatar da su ya ce, ka san da haka zaka ce ciki ba naka ba ne? To ka buɗe kunnenka da kyau. Sati guda na baka ka zo da iyayenka in ɗaura muku aure da ita. Wallahi duk inda ka shiga a duniya ina da damar nemo ka. Da haka kar ka dawo da su ka ga abin da zai faru. Daga haka bai sake cewa komai ba ya biƙe ya bar gurin. Shi kuma Habib suka kwashe shi suka watsa shi a motarsa. Da ƙyar kai kansa gida saboda ya doku ba da wasa ba. Habib na ji na gani dole ya auri Zinatu ba dan ransa shi ma ya so ba. Ga ubanta ya kafa masa dokoki masu tsauri akan ‘yarsa. Haka aka yi auren ta tare a gidan shi da cikin da ba shi da tabbaci nashi ne. Amma ta ƙaƙaba masa. Aika watan su 5 da aure ta haifo masa santilelen ɗa da ko kusa bai kama da shi. Haka ya tasa ɗan a gaba yana kuka da idanunsa. Dan shi dai ya san Zinat ta gama da shi. Ya magana ubanta ya haɗa shi da sojoji yana ji yana gani ya haƙura ya rungumi ƙaddararsa. Amma kullum sai ya yi da na sanin shiga bariki. Dan ba dan shi ɗan iska ba ne, da hakan bata faru da shi ba. A ce shi da gidan shi amma bai da ikon komai sai abin da aka ce. Sai yanzu yake da na sanin duk abubuwan da ya aikata a baya a rayuwarsa. Ya san haƙƙin Zara ma ba zai bar shi ba, tunda ya ha'ince ta bayan ta yarda da shi.
Sauƙin da yake samu kawai shine Zinatin na san shi kuma tana da tsafta. Amma duk sanda ya kalli fuskar ɗan da bai wahal da kanshi gun haifa ba, ya san fa ba nashi ba ne, sai ya ji ɗaci a zuciyarsa dan ya san ribar zina ne. Wurin ya mutu da haƙƙin Zara ne yasa ya zo har Kaduna ya nemi gafararta bayan ya nemi izini gurin Dadi. Zara ya fi mishi ta shiga ta bar shi tsugunne kamar an jiƙa zakara. Haka ya dawo Yola yana jin sanyi a ranshi na sauke nauyin Zara, wacce ganinta da ya tada masa da tsohon miƙin da ya san ko zai warke sai dai a lahira, dan ya san tai masa nisa. To rayuwa ta ci gaba da garawa. An yi bikin Halima lafiya, ta tare a gidanta kuma suna ci gaba da ƙawancensu su uku kamar komai bai faru ba. A shirin nasu ne Khadija ta matsa wa Zara ta faɗa mata inda ta san ta yi ciki. A nan take shaida mata ranar da aka kira Habib za a zubar da cikin. Ta kira wayar Abba sun gaisa, wajen son danna mata busy ya ɗaga kiran bai sani ba. To a nan ta samu labarin komai. Abban Zara da Dadi sun ƙara ɗinkewa, don dama fushin da yake yi da shi don dai kar a ce bai yi ba ne, yanzu komai ya wuce. Sai zumunci da suke ta yi. Zara duk da cikinta ya tsufta bata saurara wa Abar Dadi ba. Baje mishi take yi ya ɗiba iya son ran shi. Wanda hakan ya so su zama da maman Khadija, amma ta kasa jurewa. Shi yasa yake jin Zara tamkar yanzu ya fara aure a rayuwarsa. Yau tun asuba take jin bayanta da marar tana ɗan mata ciwo. Daurewa ta yi don ta san Dadi na shigowa daga masallacin asuba. A bar shi a tsaye yake shigo mata kullum ne sai ya ci ta kan ya koma baccin asuba. Kuma in ya tashi zai tafi ofis sai ya ƙara. Shi yasa ya nasarar mai da ta harijak kamar shi, don san ba ta gajiya da a bar shi ko so nawa zai ci ta. Tana nan kwance ta ji shigowar shi, ta ɗago kanta. Jallabiyar da ya sa da gajeren wandon shi da carbinsa a hannu. Dama suna hannunsa na hagu, riƙe da abar tasa yana mulmulawa. Ajiye kayan yayi a gefe ya hayo gadon inda take kwance da ɗaurin ƙirji tana jiran shi. Dadi, wai wannan salon tuɓe kaya ka zo min a haka, a ina ka koya, kuma a ina kake tsayawa ka tuɓe? Ta faɗi tana shafo abar tashi da hannu. Kwance mata zanin yayi, ya wurga shi ƙasan gadon ya ce, yana ɗan shafo ta ƙasanta, wanda bata san lokacin da ta ƙara buɗe masa ba. Sai na zo ƙofar shigowa ɗaki nake yin haka, don ban san jira. Ya faɗi yana ɗan zira mata cikin ramin. Dadi, ka cire hannunka ka sa min abar, ya fi daɗi. Ta faɗi tana lumshe ido. A karkacen da take kwance saboda ba ta yin rigingine yanzu. Ya ɗan ɗaga mata ya saka abar tashi cikin daren nata. Ya fara harka a karkace, tana ɗan ƙara ɗaga masa ƙafar. Yana ci gaba da aiki. Goho ta masa tana jin ciwon maran na ƙaruwa. Amma don wuya ba za ta bar daɗi ba. Dadi ya jima yana yadda yake so da wurin Zara kamin ya saurara mata ya sauka ya koma gefenta ya ja ta jikin shi. Suka kwanta da idanunsu. Ta limshe su. Bacci ne ya ɗauki Dadi yayin da ita kuma Zara ciwo ke tana kurkusarta. Tana yarfe hannu tana jijjiga kai. Zatanta za ta iya daurewa sai dai jin azabar ta wuce tunaninta ne. Ya sa ta fashewa da kuka. Tana kiran sunan Daɗin. Firgit ya farka jin tana kiran shi. A ruɗe yake tambayar ta abin da ya same ta. Mara da baya take nuna masa. A gurguje ya faɗa toilet ya tsarkako jikin shi. Sannan ya maida kayan da ya tuɓe, ita ma ya sa mata doguwar riga. Ya ɗauke ta da sauri zuwa mota. Sai asibitin da take zuwa awo. Da sauri aka karɓe ta tunda asibitin kuɗi ne. Tare da Dadi aka shiga leboro dan suna duba ta suka san haihuwa ne. Aiko su Zara an ƙarar da haihuwa. Dan ta sha wuya kamun ta santalo ɗanta mai kama da ubansa sai kuka yake. Dadi lokacin da aka kifa ɗan a jikin Zara yana tsala kuka. Rungume sai duka yana yi wa Allah godiya. Da ya bashi ɗan kuma ya sauƙi Zaransa lafiya. Dan ƙaninsa Yusuf ya ce sauran ƙannen Khadija shi zai riƙe su har ƙarshen rayuwar shi. Shi yasa yanzu daga Khadija sai jinjirin gare shi. Ai suna fitowa zuwa restroom Dadi ya fara kiraye-kirayen waya yana faɗin haihuwa da kanshi.
Har Khadija da kanshi ya kira ta ya faɗa mata haihuwa. Ita kuma ta faɗa Halima. Cikin ƙanƙanin lokaci asibiti ya ɗinke da jama'a. Da har abban Zara shi ma ya zo da mominta. Nan fa suka cika ɗaki, kowa sai yaba girma da kyan yaron yake. Inda ya baro Khadija don ita ma da Daɗi take kama. Ba inda ya baro Khadija don ita ma da Daɗi take kama. Haka ko da suka dawo gida mutane ne ke ta zuwa barka. Inda a daren rana Anti Maryam ta iso daga Sokoto, jaka cike da kayan gyaran amarya. Don ita ce za ta yi mata zaman 40. Ranar suna sai da aka yanka raguna biyu, shanu biyar, sabida mutane. Inda yaro ya ci sunan Abban Zara, inda ake ce masa Abi. An yi bidiri a sunan ba na wasa ba, inda aka tashi lafiya a taron. Mai jego ta gaji da kyau. Dadi ya gama shirya yaron 40 ɗinsu a Dubai za su yi shi, don ya samu annual leave. Ranar da suka yi 40 ya ɗage da ita Dubai yawon honeymoon da ɗansu. Abin gwanin burgewa. Ita dai Zara Allah ya mata gata, samun miji mai ƙaunarta. Bayan Anti Maryam ta dawo Sokoto ta fara shirin tafiya umarar da Daɗi ya biya mata, ladan gyara masa mata da ta zo ta yi. Khadija da Halima su ma sai da suka je, don dukansu ciki gare su, sai fatan Allah ya raba lafiya. Su Zara an dira Dubai lafiya, cike da fata da burin kyautatawa a Daɗi da dukkan iyawarta, don ita ma ta ƙosa ta yi 40. A sha ruwa a koma kan aiki. Sai mu ce Allah ya bata ikon cika burin nata. To alhamdulillah, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin. Sannan ina mai farin cikin sanar muku za mu kawo muku wani sabon littafi mai suna Harijar Yarinya na wannan shahararriyar marubuciya wacce ta kawo muku wannan littafin, wato Harijin Tsoho. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin yadda littafin.